A daidai lokacin da aka sauke shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, a daidai lokacin kuma aka ƙara wa 'yan ta'adda ƙarfi. Aka ƙara musu ƙarfi. Yanzu wai su tashi su ɗauki bindigu ko su ɗauki mashina ko kuma su ɗauki motoci su kai hari irin yadda muke gani a kwanakin baya fa ya riga ya ƙare. Jama'a, 'yan Boko Haram an ba su jirgi mara matuƙi. Jirgi mara matuƙi ƙirar ƙasar Isra'ila da ƙirar ƙasar Ukraine sun kai hari yau a Maiduguri, a cikin Maiduguri. A cikin Maiduguri yau sun kai hari, banda maganar ƙauyuka. Kuma kun san ɓannar da jirgi mara matuƙi yake yi. Sannan saboda duk harin da za ku ga cewa ƙasar Yahudu ta kai Gaza, da irin wannan jirgin take amfani. Saboda haka yanzu tashin hankalin ba iya sojoji kaɗai zai ƙare ba. Yanzu ko ina a arewacin Najeriya bai da tsaro, ko ina. To jirgi mara matuƙi, muna da air defense ɗin da zai kare jirgi mara matuƙi ne? Muna da air defense ɗin da zai kare jirgi mara matuƙi ne? To wallahi azim arewa mun shiga cikin bala'i, mun shiga cikin masifa, mun shiga cikin bala'i, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun gama da arewan, sun ruguzar da ita. Yan Boko Haram sun kai matsayin da za su kai hari da jirgi mara matuƙi, ba fa irin wannan ƙananan da muke ake wasan kwaikwayo da su ba, wanda suka yi amfani da shi wancan karin. A'a, wannan jirgi mara matuƙi ne, asalin jirgi mara matuƙi. Eh, asalin jirgi mara matuƙi wanda ake yaƙi da shi, wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take yaƙi da shi, amma ba irin nata ba, wanda ƙasar mamaya take amfani da shi, wato irin nata, dan da shi ma ta yi amfani da wanda Ukraine take amfani da shi. Kun tabbatar da cewa Tinubu ya sai da arewa. Maganar arewa babu ita, ya riga ya gama da arewa ne, ya riga ya gama da arewa. Daɗinta ba mu kaɗai abin zai shafa ba, har ku da kuka zo kuka laƙe masa. Muna ta gaya muku cewa ku ceto mana arewar mu, ku zaɓo mana arewar mu. Ba irin hangen da muku ba, ba irin kiran da muku ba. Yanzu gashi nan abin ya zo a lokacin da za a yi waje da na gwamnatin. An ce tun lokacin abu a yi shi, yanzu gashi nan lokacin da za a zo za a raba arewan, lokacin ba ku da kwanciyar hankalin da za ku ceto arewan. An riga an sa mana rikice-rikicen yan bandit din, an sa an ƙara musu ƙarfi, an ƙara musu bindigu. A lokacin ba mu da ma hankalin da za mu ceto arewan. Su kuma 'yan ta'addan za su shigo su yi ta kashe mu ne. Bayan sun gama amfani da jirage marasa matuki, za su shigo, dama an ba su makaman da babu su a sojoji, kuma sannan a hana sojojin aiki. Ya kamata ƙananan sojojinmu da kuma manya-manyan sojojinmu 'yan arewa, hankalinku ya juyo arewa. 'Yan Boko Haram sun fara amfani da jirgi mara matuki a Maiduguri a yau ɗin nan. Wato jama'a, alhamdulillah, gwamnan Kano, wato Dr. Abba Gida Gida, gwamna Kano, gwamna mai adalci kenan, gwamnan da baya tsoro, gwamnan da ba a kurara shi, ba a ce masa ya bari dan tsoro ya bari, ba a ce masa yayi kuma dan tsoro yayi. Wato gwamnan Kano ya fito ya ƙara jaddada cewa za a yi Yomar Rasul goben Allah ya kai mu 26 ga wannan wata. Asali Dr. Abba, wato Dr. Abba gwamnan Kano, ba wai ya ba da izinin a fito a yi Yomar Rasul ba ne ba fa, a'a, ya ma ce ya ba da hutu. A yanzu haka ya ba da hutun kwana 2 ranar Yomar Rasul. Ranar Yomar Rasul, ina wa'anda aka sa aka fa musu mara suka ce wai an dakata saboda an tsoratar da su ko kuma saboda mi? To dai gwamnan da ake hana shi abubuwa da dama, ake tsoratar da jama'a saboda kar a yi kashe-kashe, ya fito kuma ya tabbatar da cewa za a yi, kuma ya yi shi lafiya ya gama lafiya. To fa shi yayi magana kuma ya shiga aikin. Allah ƙara gwamnatin Kwankwaso albarka, Allah ya sa Abba ya ci. Saboda haka Abba, ka nuna mana cewa kai na manzo ne, ka nuna mana cewa kai namu ne, kuma insha Allahu zaka zarce, ka ƙara ɗaura wani ya zarce, ka ƙara ɗaura wani ya zarce. A daidai lokacin da ake kura da mutane, ake kura da wasu malamanmu, har suna fitowa suna cewa wai sun ɗaga saboda zunzurutun tsoro, saboda zunzurutun kar abu ya same su. To dai gashi mai ƙasar, mai garin ya fito ya tabbatar da Yomar Rasul, kuma asali ma muna sa ran da shi za a yi Yomar Rasul. Saboda haka da Allah kuma sharing din wannan bidiyon, duk wanda suka tabbatar da cewa an ɗaga Yomar Rasul wanda za a gudanar a Kano, to fa yanzu an dawo da ita kuma an jaddadar da ita, gobe ne za a yi ta. Saboda da Abba ya fito ya ba da oken a yi, asali ma ya ba da hutun cewa har hutu ya ba da saboda a yi ta. A lokacin da DSS, Polisawan Kano da sauran duk wasu jami'an Kano, har daga federal, saboda dai kar a kura da mutane, a tsoratar da mutane, har da cewa za a yi kaza, za a yi kaza, kamar dai irin yadda suka saba yi wa Abba a baya. Duk lokacin da Abba aka ce za a yi wani tattaki ko na sallah ko wani abu, sai sun fito sun ce abu zai faru, yan neman masifa. Wallahi DSS na Kano da polisawan Kano, wallahi suna nema Kano, suna jawa Kano masifa ne. Saboda duk lokacin da za a yi wani abu na ci gaba ko kuma na haɗin kan jama'a, sai sun zo sun ce suna tsoron a yi kaza, suna tsoron a yi kaza, sai dai in su ɗin ne za su yi. Amma da yake gwamna mai adalci ne, gwamna ne mai son talakawa, zai fito ya ce sai yayi, kuma zai yi shi lafiya ya gama lafiya. To wannan karan ma ya ce za a yi, kuma in Allah da za a yi lafiya a gama lafiya. Sai dai muna kira ga mutane, dan Allah, kamar yadda Abba gwamnan Kano ya fito ya daɗaɗa mana ranmu, to dan Allah a kiyaye satan kayan mutane, A kiyaye kone-konen kayan mutane, kuma a kiyaye a daina farwa waɗanda ba 'yan aƙida ba, wanda ba su suke kyamatar abin. Kar a kyamace su. Kuma idan sun zo don su ɓata taro, kar a biye musu a tada faɗa, a kama su, a ɗaure su, a miƙa ma'aikata su, a miƙa wa ma'aikata waɗanda suka zo don su tada fitina. Amma muna tabbatar muku da cewa Yomar Rasul Dr. Abba ya riga ya ba da umarnin cewa za a yi ta, har ma ya ba da hutun aiki a cikin Kano. Saboda haka a ci gaba da yi musu. Wai dariya da wato jama'a, za ku ga ido na ya ja. Wallahi ba komai ba ne illa iyaka dariya da na dinga yi. Wai an sauke shugaban 'yan daudu, an sauke shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya. Ya tabbata dai wannan sunan na 'yan daudin ya hau kansa. Kaga irin nunin da muka dinga yi maka kenan. Allah ya baka dama, ka yi amfani da daman ka. Gashi nan wasu sun jawo ma, wasu sun jawo maka. Waɗanda suka so su yi yunkurin juyin mulkin da Allah bai ba su nasara ba, ko kuma mu ce ma za a yi Allah so ya yarda, gashi nan sun jawo, kai din ma ba a yarda da kai ba. A kullum muna kiran ka cewa dama ce Allah ya baka, Christopher Musa. Dama ce Allah ya baka, shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya, shugaban 'yan daudu an sauke sa. Wallahi wuni ne ina dariya, to wani ɓangaren zan yi dariya, to wani ɓangaren kuma zan yi baƙin ciki. Ko banza na yi baƙin cikin cire ka da aka yi. Duk tsiya dai gwara Christopher Musa ɗin akan waɗanda aka ɗaura ɗin. Muna gaya muku cewa Tinubu ka zaɓen nan ba zai kai shi 2027 ba. Mutane suna gani kamar ƙarya ne. Muna ce muku in dai Tinubu ne akan mulki fa, zaɓe ba zai bar shi ya je 2027 ba. In kuma ya je 2027, to da ka dangwala katinka da kar ka dangwala katinka, gwara ma kar ka je zaɓen ma, ka zauna a cikin gida kawai, saboda shi ɗin ne zai yi tazarci. Mun gaya muku cewa mulki sai ya koma kudu, to kuma yanzu gashi ya koma kudu. An kwashe shugabannin sojoji, me ya rage muku? Shi yasa muke ta kira ga ɗan daudin sojojin Najeriya, ka ankara. Ba dan komi muke kiran ka ɗan daudu ba, muna kiran ka akan cewa ka ankara ne. Lokaci ne Allah ya baka, lokaci ne Allah ya baka. Yanzu gashi ba wai shugaban sojoji, masu gadin gidanka ma ba kai saka yi da su ba. Masu gadin da suke gadin gidanka, ba fa wanda suke bin bayan ka a ofis ba, masu gadin gidanka ma baka saka kai leading da su ba. Gashi nan, na rantsi da girman Allah, mu talakawa mun daɗe da cin ubanmu. Ko kuma yanzu shugabannin Najeriya, yanzu wayanda muke muku kallon ku manya ne, wanda ake amfani da ku ake tozarta Najeriya, ake amfani da ku ake kashe ƴan uwanku, ake amfani da ku ake maida arewa baya, ake amfani da ku ake rugurguza arewa a lokacin da yake gyara kuɗin shi lafiya kalau. Yau ga inda ku dosa. Saura Kashim, saura Shehu Buba, saura duk wasu makarrabai da kuke tunanin cewa Tinubu yana tafiya da su, wallahi duk sai ya kore su, duk sai ya kore su. Ya raba, ya raba, ya raba don kaniyar ku, ya raba. Na rantsa da girman Allah, yanzu za ku zo ku ji abin da muke ji, kuma wallahi sai dai ku bar arewa, sai dai ku bar Najeriya. Zama dai sai ya gagare ku. Bayan ya kore ku din kuma zai turo muku DSS, zai turo muku DSS zo duk abin da kuka mallaka ku raba su da su. Arewa sai ta tayi tsirara, ba ta da komai, ba ta da komai ba. Arewa za ta zama ba ta da komai, kuma ba za ta yi koman ba. Manyan za su zama ba su da amfani, ba su isa su faɗa su yi ba, saboda lokacin da za su yi din ba su yi ba. Za a zama ba ku da mutunci a idon Najeriya, ba ku da mutunci a wajen talakawanmu, ba ku da mutunci a wurinmu, saboda babu abin da ku tsinana mana. Gashi yanzu ya kwashe kowa, duk wani ma'aikaci na ɓangaren sojoji Tinubu ya kwashe shi, ya ba ɓangaren su, ya ba ɓangaren su. Ku ne kuke ganin bai raba ba, ya raba. To namun ma ba su yi mana komai ba, barantana nasu. Kuna wani magana cewa wai dan ya ce a dage akan tsaro, kuna ganin tsaron wai dan naku ne, tsaron wai dan tsaron arewa ne? A'a, tsaron dan fa yanda za a kare lafiyarsa ne, a kare ya za a yi mulkin sa, a kare ya za a ci gaba da mulkin sa ne fa. Ba wai akan yan arewa ba ne fa waɗanda ake kashewa, waɗanda ake sacewa. In ma za ku kashe kanku ne, ku je ku kashe. In ma za ku kashe kanku ne, ku je ku kashe. Na rantse da girma Allah, shugaban ɗan daudin sojoji an sauke sa. Shugaban yan daudu tsintsiya dai gwara shi din. Maganar da muke kiran ka, muna ce maka ɗan daudu, muna ce maka kai wani abu din, ba dan komai ba ne, saboda kai yunkurin abin da kai ka kasa yi, wasu waɗanda suka jawo yanzu aka sauke ka din, su da suka yi kuma su ma Allah da za su yi nasara, su ma Allah da za su yi nasara. Najeriya kenan. Ai yanzu za ku fara shiga bakin ciki. Na tabbatar yanzu duk wani babba arewa, duk wani wanda Tinubu yake jawo shi kusa da shi, wallahi baya kwana, kwana ke bai yi bacci ba. Duk wani wanda ya san ana tafiya da shi yanzu a mulkin Tinubu, wallahi baya bacci, saboda abin da ya faru ɗin nan ya tabbatar da cewa su ma shi ma ba zai tsira ba. A to sojoji ma ba su tsira ba, barantana kai, dan kana wani ministan tsaro, kana wani ministan tsaron lafiya, kana wani ministan kaza, kana ganin ana tafiya da kai. Kai waye? Kai a banza, tuni za a yi watsi da kai. Ya raba mana arewan, mu da mun san ya raba. Ku ne kuke ganin cewa kaman ba zai tafi da ku ba, ake ta amfani da ku, ake ta kashe yankin ku. Za ku dawo mu zo mu ci uban mu tare, kuma cin uban ku za mu yi, wallahi, wallahi cin uban ku za mu yi. Shi yasa aka ce duk tsiya naka naka ne, ka so naka, Ka so yankinka, ka so danginka, saboda akwai kadamin da za a kai dole inda kake kin nan zaka zo ka yi rayuwa. In kai baka yi rayuwa a nan ba, danginka da yan uwanka suna wannan gurin har su mutu ba za su yi farin jini ba. Ina Muhammadu Buhari? Ina danginsa yanzu? Wa ke magana su in ban da bakin jini da ya jawo musu? Shugaban yan daudin sojojin Najeriya, an tafi, an tafi, an tafi, an zo, an zo a banza, kuma an tafi a banza. An zo an taimakawa kudancin Najeriya, ba a taimaka a arewaci ba, tunda har yanzu ka shiga shaki a arewaci. Ala kwandama wani ɓangaren kuma za mu yi bakin ciki. Duk tsiya dai gwara kai din dan arewa ne, ko da ba musulmi ba ne ba dai dan arewa ne. Muna ma kira ne dan kai zuciyan, dan kai yunkurin da abin da wayansu suka yi yunkuri da sa hannunka aka gano su. To gashi an gano su, kai ma kuma abin ya zo ya tafi da kai din, kai din ma ba a yarda da kai ba. Yahudawa kenan, ai su haka suke. Ai abin da zai zo shekara 10 ma sun san da shi, to za su yi ƙoƙari su yi maganin sa. To yanzu ga baki ɗaya zai zama komai daga arewa ne, komai daga arewa, komai. Duk wani ɗan arewa da kuke gani akwai wani abu a hannunsa, sai an kore sa wallahi, sai ya zama babu shi. Haka za mu tayi salin ali. A lokacin da suke maganar tsaro, su tsaron zai kare su, mu kuma a zo a yi ta kashe mu, a yi ta cin uban mu. Waɗanda muke ganin cewa suna da ɗan damar da za su kawo mana sauyi ma babu su yanzu. Mu ci kanmu har da su za a haɗa ka tafi da mu. Sai dai inna lillahi wa inna.